Barka da zuwa Abubakar Man TV. Ka kuma da mana subscribe da like da comment da tambayoyin ra'ayoyinku a bisa tashar mu ta Abubakar Man TV. A labarinmu na yau za mu taɓo kaɗan daga cikin tarihin shugabannin da an kai ma kisan gilla a nahiyar Afirka. A yau Landi 11 ga watan Oktoba na shekara ta 2021, ya daidai da 11 na shekara 1987, kwatankwacin shekara 34 a kenan. A rana mai kamata yau ne an ka harbe shugaba mai matuƙar kwarjini a lokacin da yake kan da shekara 37, yayin da wani juyin mulki na. Barka da zuwa Abubakar Man TV. Ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa da kuma like da kuma comment da tambayoyin ra'ayoyinku. A yau rahotonmu ya karkata a ƙasar Burkina Faso. Daidai rana wata yau 11 ga watan 10 na shekara ta 2021, wanda ya daidai ga 11 ga watan 10 na shekara ta 1987, a lokacin da an kai juyin mulki na tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso wanda ake kira da Thomas Sankara. Thomas Sankara shugaba ne wanda yake ɗaya daga cikin shugabannin da sun ka gabata wanda ƙasashe Turawa ke kyama da ba su ga maciji da shi. Thomas Sankara shugaba ne na ƙasar Burkina Faso na mulkin soji, wanda shugaba ne wanda an ka kashe 11 ga watan 10 na shekara 1987, a lokacin da yake cin ganiyarsa na mulki na adalci da zaman da ba bambanci, ba wariya, ba kuma nuna wani ɗan ƙabila. A rahotonmu na gaba, sarauta ta tabbata ga Musa Ahmed, shahararren ɗan ƙwallon ƙafa na Najeriya, inda a yau ne FIFA ta wallafa cewa Ahmed Musa shine ɗan ƙwallon da ya Ahmed Musa shine cikakken ɗan wasan da ya taka ma Najeriya leda a tarihin wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya. Sai kuma rahotonmu na gaba, inda a yau an ka a zaman da an ka a jihar Borno, inda shugaban gwamnan jihar Borno Babagana Umar Zulum ya canza wata, ya haɗa wata gidauniya wata ake ce ma Borno Halat na neman karkata sunan da ake kira Boko Haram. Kuma rahotonmu na gaba na nuna ƙasar Nijar na niyyar yunƙurin samar da kuɗi nata na kanta. Insha Allah ƙasar Nijar na cikin wannan yunƙuri, nan ba da jimawa ba ƙasar Nijar za ta ciro kuɗi nata na kanta wanda ba shi da alaƙa da sefa da kuma kuɗi na wata ƙasa, kuɗi mai cin gashin kanshi wanda ake kira da Nijero. Sai rahotonmu na gaba, inda kotun ƙasar Nijar ta yi ma Ali Tera sakin talala bayan riƙon da an kai mutum a lokacin tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou da ake zargin shi da kalaman ɓatanci da kuma zage-zage bisa shugaban. To tun lokacin da an ka samu damƙe shi a filin jirgin sauka da na ƙasashe da ƙasashe na babban birnin Yamai na Diori Hamani, to tun lokacin da an kulle shi ba a mushi ba labari, ba a mai shari'a. Ta wannan ne a yau da kotu ta zauna ta yi masa sakin talatun da an ci zarafin shi, duk laifin da a kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar ya ba kowa dama, duk laifin da ake zargin ƙarshe ba ta ba da damar kotun kundin Nijar bai ba dama a liƙe mutum a ajiye shi ba a zaman a gurfanar da shi gaban kotu a yanke hukunci.
Sai rahotonmu na gaba, inda ƙasar Nijar ke ci shirye-shiryen fara wasarta a gobe a misalin ƙarfe 7 daidai, inda tarihi ya nuna a wannan wata ne ƙasar Nijar ta taɓa duka wasannin da ƙasar Nijar ta yi da ƙasar Algeria ba ta taɓa doke ta ba, inda a shekaran jiya ma ƙasar Algeria ta doke ƙasar Nijar da 6-1. To, tarihi ya nuna cewa ƙasar Nijar ta taɓa lallasa ƙasar Algeria a gida, kuma a bisa wannan wasa na tankaɗe da na kofi na tankaɗe na zuwa kofin duniya da ƙasar Nijar ta lallasa Algeria na dimanshi 31 ga watan Maris na shekara 1981 a babban birnin Yamai, karo na 82 kenan. Za ta maimaita koko za a canza? To, haza wassalam, a ƙarshen rahoton mu kenan, sai dai ku ji mu na gaba.